In dai dan bid'a ne, duk inda ya kai da fasaha zance, ka daina sauraron sa, don wallahi baka san me zai gaya maka zuciyarka ta makala da zancensa ba. Kar ka saurare shi kurin. Ba kowa ne yake iya sauraron dan bid'a ga surgumin dan bid'a ya ji wa'azin sa ya ware ba. Suna da makircin da wallahi ta wani lungu zai shiga.
Alhamdulillah, yan uwa, kun ga yadda wannan da ake cewa mai wa'azin mata, yadda ya zo yake ta barin zance, yana danganta 'yan uwanshi musulmi da 'yan bid'a. Gashi nan kun ga shi a zahiri wa'azinsa irin na abokinsa ne Kabiru Gombe, yakan tara mata a gaban shi. Wani zubin ma ka ga malami irin wannan har da batsa, wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ba a son mutum ya zama mutum mai alfasha, mai faɗan maganganu in dai ba na alkhairi ba. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Annabi ya ce wanda ya imani da Allah da ranar lahira, duk maganar da zai faɗa, ya faɗa alkhairi ko ya shiru. To malami in zai wa'azi ana son ya zama yana faɗan maganganu masu amfani. Allah baya son mutum mai yawan alfasha ko kuma maganganu na batsa. La yuhibbullahu jahra bisu'i min alqawli illa man zulim. To shi wannan malami da kuke gani ba shi da aiki illa ya tara mata a gaban shi, ya ta musu maganganu irin na batsa ko irin na ya sa mutane dariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana malami, ba ma malami ba, dukkan wani musulmi a duniya ya yi abu don ya ba mutane dariya, haramun ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana. To saboda hakan nan abin da zai baka mamaki, kamar yadda shi yake danganta musamman sufaye mayan ɗariƙu da 'yan bid'a, wanda kuma a cikin addinin wahabiyanci bid'o'in da ainihin aka zo da su a ciki suna da yawa. Na farko akwai tafsirin mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa tara mata ya musu tafsiri ba, bai taɓa ba a duniya. Manzo sallallahu alaihi wasallam kuma bai ce ayi ba. Sannan akwai tara mata a masallaci. Annabi bai taɓa tara su a masallaci ya je kansu ya tsaya yana musu wa'azi ba. Hadisi guda ɗaya ne, hadisin da ya zo cikin hadisin Bukhari, hadisin Ada'u da yake cewa samitu Ibn Abbasin ƙala, ya ce ashhadu ala nabi, au ƙala Ata'u ashhadu ala Ibn Abbasin, ala Ibn Abbasin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karaja. Wata rana manzo Allah ya fito daga masallaci wa ma'ahu Bilalun, tare da shi akwai Bilal, tunda mata sukan zo masallaci su tsaya can gefe, babu laifi mata su je masallaci a yi sallah da su. To sai manzo Allah ya yi wa'azi, matan ba su ji ba. Bayan ya fito daga ainihin masallaci, fa zanna annahu lam yusmi'in nisa, sai Ada'u ko Bilalu sai tunanin cewa ai abin da annabi ya faɗa mata ba su ji ba. Fa wa'azahun, nan ne kawai sai mata suka dan marmatso haka, sai annabi ya dan musu wa'azi na 'yan minti kalilan, wa amarahunna bis sadaqa, har ya ce ya ba su umarni da su sadaka. Amma a tara su a masallaci, annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Yawa ko hadisin da ya zo cikin Bukhari din har yanzu idan ka duba babu ta'limin nisa, babin da ya magana akan koyar da mata, a koyar da mata menene, hal yuj'alu lin nisa'i yawman ala hidatin fil ilmi, za a iya samun mata wani rana a koyar da su da ilimi, a koyar da su ilimi. Su mata ne suka ce galabana alinar rijalu, ya rasulullahi, maza sun yi galaba akan mu, faja'allana yawman min nafsika, muna so ka sa mana rana da za ka rinka koyar da mu, kana mana wa'azi. Fa wa'adahunna yawman, sai manzo Allah ce to na sa muku rana kaza. Laqiyahunna fihi, ya haɗu da su a wannan rana, fa wa'azahunna, ya musu wa'azi, wa amarahunna, ya ba su umarni, fi ma qala, a cikin abubuwan da annabi ya faɗa, lahunna, gare su, ma min kunna, babu ɗaya daga cikin ku, imra'atun, mace, tuqaddimu salasan, za ta haifa ƴaƴa guda uku mata, min waladi hana, daga ƴaƴanta, illa kana laha hijaba minan nar, sai ƴaƴan nan mata guda uku sun zama mata tsari daga shiga wuta. To wannan ranar fa so ɗaya annabi ba wai ya sa musu rana ba ne ya ci gaba da koyar da su kowace rana, a'a. Kuma sanda aka yi wannan karatun akwai hijabi a tsakanin su, akwai shamaki, annabi baya ganin su kuma su ba sa ganin annabi. Annabi bai ganin su, ba sa ganin annabi. To kai Abdallah Gadon Kaya da ka fito kana danganta bid'a, na gaya muku in ana maganin bid'a wallahi wahabiya ba su ne yan bid'a. Tafsirin mata annabi bai yi ba da Ramadanu. Ka faɗa mu masallacin da annabi ya taɓa zama aka kawo mata suka zauna a gaban shi ya musu tafsiri, babu. Tara mata a zauna ana musu wa'azin su, walimar suna ko waliman aure, manzo sallallahu alaihi bai yi wannan ba. Sannan kuma daga cikin abubuwan da kuke gabatarwa na bid'a, wanda ana maganar yan bid'a ku ne tatattun yan bid'a, Abdullah Gadon Kaya, akwai musabaka. Musabaka annabi bai yi, bai san da ita ba. Hasali ma musabaka ana ɗaura yara su karanci alqur'ani ko su koyi qur'ani ba dan Allah ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa man ta'allama ilman li ghairillahi, duk wanda ya nemi ilimi ya koyi ilimi don wani Allah, an gane ko, Man ta'allama ilman li ghairi llahi aw arada bihi ghayra llahi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Annabi ya ce wanda ya koyi ilimi ba dan Allah ba ko ya nufin wani Allah da shi, to ya nemi wurin zaman sa a wuta. Daga lokacin da kusa ƴaƴanku suka haddace Qur'ani dan musabaka, to kun kai ƴaƴanku wuta da kanku, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan taron makon sahabbai da kuke gabatarwa, ya ku Wahabiyawa, Annabi yayi, Sayyidina Abubakar yayi, Usmani yayi, Aliyu yayi, tabi'ai sun yi, tabi'u tabi'ina sun yi, wannan biɗa ce. In ana maganan biɗa a cikin addinin Wahabiyanci, bidiyoyin da zamu irgo muku wallahi daga nan har dare lokaci ba zai ishe mu ba. Saboda haka ana maganan biɗa, ya kai Abdallah Gadon Kaya, ku ne tatattun yan biɗa. Sannan akwai wa'azin ƙasa. A faɗa mana inda Annabi ya taɓa haɗa wa'azin ƙasa, ko Sayyidina Abubakar ya taɓa haɗa wa'azin ƙasa, ko Sayyidina Umaru, ko Usmanu, ko Ali. Wannan biɗa ce kuma a cikin ku aka samo ta. Sannan akwai wa'azin jiha. Wa'azin jiha, a faɗa mana inda Annabi ya ce a je a yi wa'azin jiha. A faɗa mana inda Sayyidina Abubakar ya ce a yi wa'azin jiha. A gaya mana inda Umaru, Usmanu, Ali suka yi. Saboda haka ga biɗa na a tattare da ku, bai kamata ku rinka kallon mutanen da wal ummatu qasdi an asuqahum ila hadratil barrahim ilahuna, kuna danganta su da yan biɗa ba. Ita ma biɗan nan mecece biɗa? Mahiyal bid'atu. Ita biɗa wani abu ne wanda yake fa bai fitar da mutum daga ainihin musulunci. Biɗa in ka aikata ta, me hukuncin ta? Man ahdasa fi amrina haza ma laysa min fa huwa raddun. Abu ne wanda yake shi ba kafirci bane, shi ba shirka bane, shine biɗa. In ka aikata sai a ce kawai an mayar maka da kayanka, babu laifi. Amma dan saboda rashin adalci irin ku Abdullahi Gadon Kaya, ku rinka danganta malaman sufaye da yan biɗa biɗa, har ma ku ɗauki kalmar biɗa ku canza mata ma'ana ta yadda in kun danganta ta da wani wanda ba cikin ku yake, mutane su rinka ganin kamar wannan mutumin ya fita a musulunci. To yan uwa, ku sani biɗa wani abu ne wanda yake in ka aikata shi babu lada, babu zunubi, kuma ba a tuhumar ka da ka aikata wani abu wanda ya fitar da kai a musulunci. Ita ce biɗa. Abu ne ka aikata, Annabi bai ce ayi ba, bai yi ba, to an mayar maka, amma ko zunubi ɗaya ba za a rubuta maka ba. To saboda haka zancen maganin biɗa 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 wallahi cike take da ainihin aƙidunku. Ya kamata kuma ku duba in kuna so ku soke waɗansu. Idza aratta an tazkura uyuba gairika fazkuru uyuba nafsika. Annabi ce zaka ambata aibin wani, ka fara tana naka aibin, kai ma kana da shi. Ba wanda bai da aibu sai manzon Allah. Kowane mutum da ka gani shi tara ne, Annabi ne 10, amma kowa da gan shi bai cika ba. Saboda haka yan uwa, wannan takaitaccen raddi ne zuwa ga wannan malami wanda ke tara mata a masallaci ya tasa su dariya ko kuma ya rinka sakin batsa a gaban su. Saboda haka, wassalamu alaikum warahmatullah.